Mabambantan majiyoyi daga cikin Nijar da makwabciyarta Najeriya sun tabbatarwa Daily Trust cewa shirin sakin hamɓararren shugaban cikin watan da muke ciki na Ramadan. A cewar bayanan, har yanzu akwai dambarwa dangane da buƙatar hamɓararren shugaban ƙasar da ci gaba da zama a cikin Nijar ba tare da fitarsa kowace ƙasa ba. Wannan shine dalilin da ya kai ga gaza sakinsa har wannan lokaci. Bazoum dai na samun cikakken goyon bayan shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa da kuma ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da jagoranta Bola Ahmed Tinubu, dalilin da ake ganin shine yake sake tsaurara matakai sakin nasa daga sojoji da suka yi juyin mulki a ƙasar a yankin Sahel. Tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a watan Yuli da ya gabata, Nijar ta gamu da zafafan takunkumai daga Faransa da ECOWAS, lamarin da zafafan alaka tsakanin Nijar da makwabciyarta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Tinubu. Bayan ga Nijar, ECOWAS ta kuma labta wasu zafafan takunkuma kan Mali da Burkina Faso, su ma duk waɗanda ke fuskantar mulkin soji. Wata majiyar diflomasiyya ta ɓangaren 'yan jaridun sun tabbatarwa Daily Trust batun fara tattaunawar don sakin hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum kowane lokaci daga yanzu. Daily Trust ta kuma kafa hujja da wata fitacciyar jarida Nijar da aka wallafa a harshen Faransanci, wadda ita ma ta yi dogon sharhi game da shirin sakin Bazoum, amma bisa sharaɗin fitarsa don ci gaba da rayuwa a wata ƙasa, batun da hamɓararren shugaban ƙasa ya ki amincewa. Tuni a cikin watan Yulin bara ne dai sojojin Nijar suka tare hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum da mai ɗakinsa da kuma ɗansa Salim gabanin sakin ɗansa a ranar 9 ga watan Janairun shekarar nan.